Gizmo, ku tashi!
Chris, gari bai gama wayewa ba.
Gaskiya ne, da hakan masu ƙwazo ke tashi kullum, su je saran daji, su kada itatuwa, su kuma haya kwarurruka.
Domin jin daɗin farkon iyalin Quantum a mashaƙan, na shirya zaɓaɓɓen daskararren abincin safe a tunanina.
Haka ne, Baba.
Masoyi, ko za ka zo ka daidaita AC na tentin?
Gani nan zuwa.
Oh, ni na ɗauka za a zo nan sansanin don shaƙatawa da yin wasanni, irin su hawa dutse, fito a magudanar ruwa da yawo cikin koganni. Ba zama nan cikin AC da maganar girke-girke ba.
Sansani ta 274. Maraba da zuwa tsaunin Pine, kasa mai ɗimbin Pine. Kuma a tsaunin tiketi. Ina zaton kun san dokokin kiyaye lafiya a tsaunin Pine. Na farko, ba yawo a koganni.
Ba koganni?
A na da haɗari. Kuma ba fito a magudanar ruwa.
Ba fito?
Magudanar ruwan na da igiyar ruwa sosai. Kuma ba hawan dutse.
Ba hawa dutse?
Sannan kuma kada a kauce a bar hanya, a bi alamomin hanyan. Kuma kada wani ya taɓa na'urar da nake magana da ita. Ga cikakken dokokin a rubuce. Kada kuma a manta a shakata a dutsen Pine.
Dokoki, dokoki, mutum ba shi da 'yancin walwala ko a wajen ma.
Dubi, ga itatuwa masu kyau, Chris.
To, da kyau. Yawwa!
Za mu shirya babban wutan shan ɗumi da itatuwan.
Abokai, ku zo mu fita nan. Na san za a sami itatuwa da yawa a wannan hanyar.
Ka jira mu, Chris.
Kalmar har abada, kalmar dukan duniya, zancen gaskiya na har abada. Superboy.
Wai! Wannan ba ita ce hanyar ba, Chris.
Joy, dubi ga kogo, ya kika gani?
Chris, ka ji dokokin ko? Bai kamata mu je ba.
Kawai ki manta da dokokin nan. Zo mu je kawai.
Chris, idan mun ɓata fa?
Ki yadda da ni, ba za mu ɓata ba.
Chris!
Kyan tafiya, Daniel Boone. Yanzu mun ɓace.
Ba mu ɓata ba. Giz, yi amfani da na'urarka ka mai da mu waje.
Zan so in yi hakan, Chris, amma bangon kogon ya hana siginonin shiga da fita. Sai dai zan iya gasa guguru.
Ina zato ɓace hanyar mu duk ta shafi nishaɗantarwa karya dokoki ko?
Littafin ƙwarai. Wannan shine karo na farko da zan so in tafi maimakon jira.
Zan kai ku don saduwa da wasu mutanen da suka yi ɓatan hanya, har sai da suka horu kam suka dawo kan hanya.
Ai kun san nakan so in sauka bisa kujera mai laushi.
Na'urata ta nuna muna hamadar Sinai, kuma a lokacin Miladiya ta biyu BC.
Wai, dutsen kayoyin mashakata ba tare da ƙayoyin ba?
Yau ya kai fiye da watanni 2 kenan da ka fito da mu daga ƙasar Masar, kuma ba abin da muka samu shine yunwa.
Giz, ka bincika mana fuskokinsu mana, ko za ka gano mana wani daga cikin taron can.
Kwamfuta ta tantance mutumin na tsakiya Musa ne, shugaban Isra'ilawa.
Amma ta yaya za mu rayu?
Ba mu da abincin da za mu ciyar da iyalinmu.
Kuma ba ruwan sha.
Haba, ku zama masu ban gaskiya. Ko Allah bai tanada mana makwarwai yayin da muka jin yunwa ba? Allah ya yi alkawali ga ɗan uwana Musa.
Ai gara yadda muke zaman bayi, a taƙaice masara kan ciyar da mu a kulle yomi.
Gaskiya.
Bai fito da mu nan don mu mutu ba. Ubangiji zai tanada. Shi ya ce, zan aiko da gurasa daga sama kamar ruwa.
To, ina fata dai ba za a yi ruwan kwai ba, don zai cutar.
Musa! Musa, dubi!
Kankara ake yi?
Zakariya, menene sanadin surutan nan?
Ƙanzo ne muka samu a wani ɓangaren sansani. Kamar ruwansa aka yi ta tafka a jiya da daddare.
Gizmo yakan yi kyau aka cuɗa shi da mai.
To, kada ki cusa musu wannan ra'ayin, Joy.
Menene wannan kuma?
Ana kiranta manna. Ya kasance bisa ga alkawarin Ubangiji, gurasa wadatacce. Zakariya, ta taro wannan mannar, sai kuma ka giya wa jama'a a sansanin su ɗebo wa kansu. Amma ban da fiye da na rana guda, haka Ubangiji ya kaddara.
Mu taimaka.
Da mamaki, daga wani kabila yake?
Musa, shin me yasa Allah kai kaɗai yake wa magana?
Jimana, mu ma ai Allahnmu ne, muna son mu gan shi.
Ta yaya za mu amince cewa kana gaya masa dukan bukatunmu? Gurasan ba zai taimaka mana yayin da muke jin kishi ba.
Yaushe za ku yi ban gaskiya? Yanzu ma kasance a dutsen Sinai, can ne kuma zan nemi bishewa daga Allah.
Shin wai ta yaya za mu tantance cewa Musa ya san inda yake kanmu yanzu? Kawai zagayen da'ira yake da mu.
Yaro, waɗansu mutane ba su da halin godiya samun yanci daga bauta.
Abin ne ba wanda yake samun shi da sauƙi. A zaman bayi sai an gaya mana abin da za mu yi, lokacin kwanciya da tashi da abin da za mu ci, dokoki dai.
Gaskiya, kana son hakan?
Amma yanzu da muke yantattu da babu dokoki, wani zubin ba ma gane abin yi, ko abin da ya kamata.
Kai, ni fa na tsani kowace irin doka.
Gaya wa ‘ya'yan Bani Isra'ila ga abin da na yi da Masar, kun san yadda na taho da ku nan wurin, kamar yadda gaggafa mai ƙarfi kan ɗauki ‘yan tsakinta. Idan za ku yi biyayya gare ni, kuma ku kiyaye dokokina, za ku kasance nawa ta musamman daga cikin dukkan al'umman duniya, gama dukkan duniya nawa ne, kuma za ku kasance abin mulki na firistoci da al'umma mai tsarki,
in ji Ubangiji. Ko kun amince za ku kiyaye dokokinmu, yarjejeniyarmu da Allah, kuma kun sani zai kiyaye alkawarinsa.
Za mu aikata dukkan abin da Ubangiji ya umurta.
Sai ku shirya, Allah ya umurce ni da in tsarkake ku wannan rana. Kuma gobe, ku wanke tufafinku kuma ku shirya akan rana ta uku. Gama akan rana ta uku, Ubangiji zai sauko bisa dutsen Sinai a bayyane dukan jama'arsa.
Wannan duk abin mamaki ne.
Lallai, kila ni ma Allah nuna mini mafita idan littafin ƙwarai mai da mu dutsen fayin.
Kowa ya tuna, Ubangiji ya ba mu dokoki domin wannan rana mai tsarki. Ba wanda zai kusa da dutsen ko ya taɓa ta sa'ilin da yake samanta.
Har yanzu an sake dawowa da maganar dokokin nan kuma.
To, menene dokokin ma? Kada je kusa da dutsen, kuma kada tsaya a ƙasa. Tsaya, ba haka ba ne.
Me ke faruwa?
Ni ne Ubangiji Allahnku, shi wanda ya fito da ku daga Masar, inda kuke bayi. Kada ku bauta wa wani Allah sai ni, kada ku yi gumaka da sifar wani abu a sararin samaniya ko a bisa duniya ko cikin teku ko ƙarƙashin ƙasa.
Saurara, Ubangiji yana ba mu dokokinsa.
Musa, in ka yi mana magana, za mu saurara. Don Allah kar ka bari Allah ya mana magana, don za mu mutu.
Da jinin hadayar konawan, na tsarkake bagadin da Ubangiji ya umurce ni in gina. Allah ya kira ni zuwa kan dutsen nan don in karɓo dokokinsa. Joshua zai tafi da ni, Haruna, ina danka maka wakilci.
Kar ki gaya min magana, ki bari mana. Nawa ne, na ce nawa ne. Iyalina na jin
Kwanaki 40 ba wata labari. Ta yaya ma muka sani cewa Musa zai dawo?
Ba zan yi aikatau ba, ban yi kuma.
Ai mun yi haƙuri sosai. Ina ga kamar dai Allah ya manta da zancenmu.
Na ce mu gina namu gunkin kawai.
Wanda za mu gan shi mu taɓa shi.
A'a! Allah ya ce ban da gumaka.
Ya ba mu dokoki.
Dokoki an yi su don ƙetarewa.
Kawai ki manta da dokokin nan. Zo mu je kawai. Kai, amma ban yi daidai ba.
Shikenan, shikenan, ku tattaro 'yan kunnen zinarinku.
Jama'a, mu yi wani abu. Kamata mu nemo Musa mu gaya masa.
Ba zai yiwu ba. Allah ya haramta mana hawa dutsen.
Kai, dakata. Ai ba sai mun haura zuwa dutsen ba. Ga mu, ga Gizmo.
Ni? In haura zuwa can? Yawwa, na tuna. Na makara zuwa darasin molo.
A'a, za ka iya ganin Musa daga nan, Giz, da wannan shahararriyar ingantacciyar na'urar taka ta hangen nesa. Habawa!
Ta yaya yake yin wannan abun?
Ba komai can, duwatsu, ƙarin duwatsu, dutse, dutse, Musa, dutse.
Gizmo!
Musa, na samo shi. Dubi da ransa.
Ni ne Ubangiji Allahnku, shi wanda ya fito da ku daga Masar, inda kuke bayi. Kada ku bauta wa wani Allah sai ni. Kada ku yi gumaka da sifar wani abu a sararin samaniya, ko a bisa duniya, ko cikin teku, ko ƙarƙashin ƙasa. Ba za ka riƙe sunan Ubangiji Allahnka banza ba. Shi Ubangiji ba zai bar ku ba hukunci idan kun yi amfani da sunansa banza. Ku Keɓe ranar Asabaci mai tsarki. Kuna da kwanaki 6 a mako domin gudanar da ayyukanku, amma a rana ta bakwai ita ce Asabaci ta hutu. Girmama iyayenka, za ka yi tsawon rai cike da ƙoshin lafiya a ƙasan da Ubangiji Allahnku ke ba ku. Kada ka yi kisa, kasance da aminci cikin aure, kada ka yi sata, kada ka yi shaidan zur game da waɗansu, kada ka yi ƙyashin mallakar abin da ke na wani, ko dai gidansa, ko kuma matarsa, ko mijinta, ko bawansa, ko sansa, ko jakinsa, ko wani abu daban. Yi sauri, sauka daga dutsen, gama jama'anka wanda ka fito da su daga ƙasar Masar sun ɓata kansu. Yanzu bar ni, sa'an nan zafin hasalata zai kuma gaba da su, kuma ni zan hallaka su. Sa'an nan zan tā da kai, Musa, don ka kasance al'umma mai girma.
Rashin doka ya sa sun manta da abin da ya kamata.
Matsafa! Haruna, me suka aikata? Na roƙe shi kada ya halaka jama'arsa, amma yanzu dubi irin abin da kuka aikata wa kanku. Yanzu duk wanda ke na Ubangiji ya zo wurina.
Joy, ina zuwa yanzun nan. Haruna, in ce dai lafiya?
Aironi na a matsayin shugaba ya sanya da dama sun fanɗare. Daren jiya da na tsaya a bagadi, na roƙi Allah gafara.
Kuma zai yafe maka, ko?
Kiris, idan akwai abu guda wanda nake da tabbaci, shi ne Allah na gari ne gare mu, ko da lokacin rauninmu, ƙaunarsa ba ta kasawa.
Gaskiya ne cewa mutanen masu zunubi da tawaye ne, amma gafarta mana zunubanmu kuma ka maido da mutanenka.
Gashi ina yin wata alkawali don in aikata al'ajibai domin ku waɗanda ba a taɓa gani ba a ko'ina a duniya. Ƙasashe maƙwabta za su razana don tsoro, kuma su sani ni ne na yi waɗannan abubuwan ban mamaki. Amma dole ku yi abubuwan da na umarce ka yau.
Ubangiji Allah ya gafarta wa jama'ansa.
Yanzu ya Isra'ila, saurari wannan dokokin da kuma shari'un wanda nike koya muku ku kiyaye, domin ku rayu ku kuma shiga don ku mallaki ƙasar da Ubangiji Allahn ubanninku ke baku. Ubangiji ya gaya mana, lokaci ya yi da za a bar Sinai kuma a tafi zuwa wannan kasan da ke da madara da zuma.
Chris, muna komawa baya. Baka tambayi Ubangiji kwatancen fitowa daga kogon ba.
Abokai, gaskiya ku gafarce ni. Na bijirewa dokoki kuma, na kuma to, na ɗan juya alamar gano wuri don ya kau da mu daga hanyarmu.
Don me ka yi haka, Chris?
Na gaji ne da bin dokoki a kullum, amma dokokin mashakatan nan an shimfiɗa su ne don kare mu, kuma idan mun bijire, to, ba ga irin ta nan ba.
Ina murna ka fahimci haka, ɗana.
Baba, mama, kun gano mu!
Godiya ga Ranger Granger.
A ba shi dai da wahala sosai. Na yi amfani ne da dokokin fasahar gano wuri na kuwa bi shi sau da ƙafa.
Kuma bai cutar ba da Gizmo ya yi ta yoyon mai yayin da kuka bar turban.
Daidai!
Daidai? Ba wani daidai. Gaya musu farfesa, in ba tare da man Androli ba, injina zai yi zafi har zai kai ga yiwuwar lalacewa kuma.
Wuce Giz! Eh, daidai, dan yanzu za mu bi sawun digan man har mu fita.
Haka, Bini, ni zan fidda ku daga wurin nan. Ta bin sawun santsin mai, shi yasa ake kira na santsi. Ni ne santsi mai dabara. Tin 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 tin.
Kai, Gizmo, kai dai baka rabuwa da raha ko?
Ni ne dai Ranger, sunana Granger, mai zama a tanti ban biyan kuɗin haya. Na yi dabara. Gaban biri.